Assalamu alaikum. Famille, partagez-moi la vidéo, s'il vous plaît. Zan yi fashin baki akan wani abu da kenan da jimawa iya faruwa. Amma yau na yi alƙawalin zan yi fashin baki dangance da wannan abin. Na farko, ina son duk wani mai ikirarin cewa iya son shugabanmu ko ƙasanmu, to kafin ka so shugabanmu, ka tsaya can ka so ƙasarka, ka so shugabanka. Ƙarya ne mutum ya zo iya cikin ƙasar shi ya zo ya ce wai ƙasarmu zai ma yaƙi ko shugabanmu zai ma yaƙi. Da haka wannan wata forme ce ta escroquerie. Da haka ana unhwani wato da musamman mu 'yan Nijar, ana unhwani da mu bisa ga son da muke ma ƙasanmu da son da muke ma shugabanninmu. Duk wanda zai so ya shigo mu, sai ya shigo mu ta wannan hanya, ya nuna mana cewa shi iya son shugabanmu, iya son ƙasanmu. Mun ko da yake muna jin daɗin haka nan, sai mu biye mutum. Ni ba na taɓa biyan mutum ba da kana da shugaban ƙasarka, kana da ƙasarka, ka zo ka nuna min cewa kai ka son nau shugaba ko ka son ƙasata bisa ga taka. Ba na taɓa yarda da kai ba wallahi, saboda na san ƙarya ce mutum ya ce ya yadda ƙasar da iyayen shi da kakannin shi Allah ya halitto su a kai, ya ce wai ya son wata ƙasa. Wannan ça s'appelle arnaque, escroquerie. Na uku shine wato ga buzanci muke cewa sugul bennan benna da qul bennan bennan, kamar da banza banza ta zama banza. Ba kowane ba ne zai taso ya ce yi magana a Nijar sai a mashi ca. Burin kenan duk wanda zai zo ya ce yi magana akan Nijar, matakar bai kai ba, kuma da shi a banza ya zama banza. Na huɗu shine maganan mutum ya taso yi tattake ce wai zai zo, ya zo ne kawai spécialement wai dan ya nuna ma shugaban ƙasar mu so da sauransu. A'a, da tunda abin ya zama rainin hankali, kana da shugabanka, ka je ka nuna mashi soyayya. Kana da ƙasar, ka nuna mata soyayya. Alaka da mu akwai ta kowane lokaci, da kowace ƙasa, da kowace al'umma muna alaka, amma banda rainin wayo, banda rainin wayo, ba mu ɗaukar rainin wayo. Da haka kowa ya so ƙasar shi, kowa ya so shugaban shi, c'est tout. Mai magana fi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Juma'atul Mubarak. Alqur'ani aya ƙararraki da kwai wanda Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kuma Khulafa'ur Rashidin, mutane da Allah ya yi ma asharatul mubashirin fil janna, tun duniya Allah ya gaya musu, ya musu alƙawarin aljanna, kuma Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Wanda musulunci duka babu sama gare su a musulunci in ka cire annabawa, banda annabawa babu sama gare su. Malamai duka kuma sun yi ittifaki waje guda, babu malami guda da ya inkari, in dai ba Fadima ba. Banda Fadima radiyallahu anha, ko uban wane ne uban mutum, to ya gadi musulunci, musulunci ya shige shi ne, ba ya gade shi ba. Don haka yi ma mutum wani gori ko yi ma mutane ko wata ƙasa ko wata jiha ba wani abu ba ne da mutum zai zo ya ji zahi. Dukkan mu shiga musulunci muka yi, ba mutum guda wanda Fadima radiyallahu anha ita ce kawai yar gado. Ko Umar shine mahaifin mutum, ko Umar ko Abubakar Siddiq ya haifi mutum, to musulunci shiga shi yayi. Dan Allah ku janye magana nan, ku bar maganan nan. Faɗan nan naku ya tsaya daga nan, ya ƙare daga nan, ku tsaya daga nan, ya isa. Kar wani ɗan Maradi, likita ko Shamsu ko ma wane ne, ko ma wane ne, kar dan Allah wani ɗan Maradi ya ƙara dawowa ya zo ya zagi wata jiha da sunan jahanci. Dan Allah ku bar zagin nan. Kar wani ɗan Maradi ya zo ya zagi wata jiha, ko ka kama jiha Agadas, ko ka kama jiha Tawa, ko da sunan jahanci ka zagi jiha. Zagi, zagi, babu magana ta ilimi cikin zagi. Zagi ba abu ba ne ba wanda ya zamanto cewar abu wanda ake zuwa a tattauna a kansa. Magana ta fahimta, magana ta basira, a zo a tattauna, a yi magana. Ana yin adawa, ana yin abubuwa da yawa, zube ba ni ƙwaryata da mutum da mutum ma ana yi, ƙani da magaji ma ana sabawa, tsakanin harshe da haƙuri ma ana sabawa. Amma ka kawo magana wadda take babu cin mutunci, babu zagi cikinta. Amma magana kan gori na shiga musulunci, kar wani mutum ya maka gori ka ji zafi. Babu wanda ya zo wanda kakannin kakannin shi musulmai ne, babu. Ko Umar shi ne mahaifin shi, babu shi. Duk ka shiga musulunci mukai, babu shi. Duk duniyar nan babu malamin da ya inkari kuma duk duniya, har su Shaka in yasin nan, har su duk wani malam, Abubakar Siddiq aka ce shiga ya balle wani. Dan Allah ku bar zage-zagen nan, ku bar maganar nan ta wuce, ya wuce, ya wuce da Allah.
Ku haɗa kanku matasa, ku duba abin da ke gabanku. Kun ga maganar neman incin nan, ku dawo a kanta, ku dawo a kan maganar ƙasarku, ku raba kanku da duk wani abubuwa sai ce ku ce da wani abu da zai ɗauka muku hankali, da wani abu da zai raba muku hankali. Duk abin da ya wuce ya wuce. Wani ya ɗaga dirafan wata ƙasa, wani ya ɗaga jihar shi, wani ya magana kan biyano, wani ya magana kan kaza. Ku raba kanku da wannan abu, ku dawo mu yi magana ta neman inci, ko ya dawo cikin hankalin shi. Ku dawo ku dubi abin da yake gaban ku, ƙalubale ke gaban ku babba wanda wallahi baya da iyaka, bai da misali. Wallahi sai kun yi da gaske. Ku kiyaye, ku ba kanku lahiya da magana ta kabilanci, magana ta jahanci, ku ba kanku lafiya. Amma yadda raddi ba matsala ba ne, ka maida mu mutum raddi in yayi abu, mutum ya zage ka, ni personal kaina mutum ya zage ka, ka zage shi, shi da ya zage ka, ni wajena ba matsala ba ne ba, ra'ayinka ne. In ka ji kana iya haƙuri ka haƙuri, ba ka iya haƙuri ka rama zagin da yawa. Amma jiha, duk wanda ya zo ya zagi jiha, ba kai kaɗai zaga ba. Dan Allah, in dai kun yarda kowa yana da uwaye cikin jihar nan, ku yi haƙuri ku danne, ku bar duk wanda yake zagin jiha ya zagi jiha. Zai zagi jiha ya jam'i ko ma wane ne, kar wanda ya zagi jiha ya jam'i, kar wanda ya zo jam'i ya zagi jiha, kar wanda ya mai da raddi ya zagi jiha. Dan Allah ku bar maganar nan. Wannan shine kiran da muke muku matasa, ku zama masu tunani da hankali, ku ba kanku lafiya, ku haɗa kanku. Abinda daman Turawa da makiya abinda suke su Nijar abu biyu ne. Abu na farko suka ci kar a bari Nijar su haɗa kai, kar a bari Nijar ya zamanto cewar su haɗa kai, a sa musu kabilanci. In ya zamanto suna da kabilanci, wata kabila ta a ce an danne ta, wata kabila ta fa wata, aka ce to shikenan an yi nasara. Abu na uku shine ya zamanto cewar kar a bari su tafi bisa tsari guda, kar a yarda a tafi bisa tsari guda. Tsari guda shine kar mutane su zo su goyi bayan wata gwamnati ga baki ɗaya, su ce suna goyon bayan gwamnati. A samu wanga su ce ba san ta, wanga suna san ta, to babu lahi. Su haka suke so da makiya. Wannan tsari ne wanda duk al'umma, kun ga duk mutanen da kuka ga sai nasara sun tafi bisa tsari guda ne, sun aje kabilanci suka tafi bisa tsari guda. Su South Africa, su Kenya, duk da kuke ganin su wannan mutane suna Libya, wallahi tsari guda suka tafi sannan suka ci gaba. Wannan shine kira, mu aje dukkan wannan bambance bambance in muna son mu ci gaba. Kun ga wannan Burkina Faso da muke muku magana kullum akan ta, sun aje komi ne, sun tafi bisa tsari guda. An aje Kiristanci, an aje Musulunci, an aje wane ne, ka je ka yi addinin ka daban, addinin shi daban, an aje jahanci, an aje kabilanci. Shi yasa kaga suka yi nasara, suke tafi bisa tsari guda, suke tafiya a kansa duk da yaƙin da aka kawo musu. Idan aka ɗauki wata kabila aka nuna ba a san su, ko wannan kabila aka nuna masa ɗauki makamai, in suka yi rashin tunani da rashin hankali suka ɗauki makamai, sun wargaza ƙasarsu. Ku duba yadda Mali suka wargaza ƙasarsu, ku dubi yadda Mali suka wargaza ƙasarsu. Magana ba a san ana yin ta ne. Mali ƙasa an wargaza ta, rabin ƙasa gaba ɗaya babu zaman lafiya. Ba a taɓa kwana guda biyu, kwana uku, kwana huɗu Mali ba a tada hankali ba, babu zaman lafiya. Ta yaya za a samu kwanciyar hankali? Ta yaya za a ci gaba in har ba zaman lafiya? Ku dibi Libi yadda aka wargaza ƙasar nan. Ku yi hankali, ku yi tunani.